من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙarin godiya da yabo masu yawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da dama ta sake dawowa wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka, kuma a cikin daruruwa masu albarka. Muna fatan Allah ya muna albarka. Domin ci gaba da karanta wannan littafin nashi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. A yau 23 ga shi wannan watan na Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga shi Afrilu a miladiya ta ɗan Maryam a shekara 2023. Muna a cikin Suratul Mujadala. Mun kwana akan aya ta 4 a jiya, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ƙissa ko labarin wato wata ƙadiyya ta zihari da ta abku, da kuma yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da mafita a cikinta ga su waɗanda yake sanadin haka da kuma waɗanda suka biyo baya gare su har tashin alƙiyama. Muna fatan Allah ya mana jagora ga abin da za mu karanta da bayyanawa, ya zama ya yi daidai da abin da shi Allah ta'ala yake so kuma yarda da shi ne, kuma ya kare mu daga faɗin abin da ba shi ne daidai ba da kuma karanta abin da ba daidai ba. Yanzu kuma a ayar da za mu tashi, Allah zai ba mu kuma labari na waɗanda yake masu saba ma Allah da manzonsa wajen ƙin bin dokokinsa da kuma ƙarshensu zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Alarma kace ne.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم.
Na'am.
وقد أنزلنا آيات بينات.
Na'am.
وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinatin walil kafirina azabun muhin. Lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da cewa lalle waɗanda yake suna sabawa Allah da kuma manzon da ya aiko. Ita wannan muhadda ɗin saba ma Allah ne da kuma kangare masa. Su waɗanda duk sun kai haka, Allah ya ce kubitu kama kubital ladina min qabli. To an kifar da su, an wulaƙantar da su, an kumyata su, an halakar da su, kamar yadda Allah ya halakar da waɗanda sun ka riga su a wannan aikin. Shine nawa Allah kangara da manzon da ya aiko. A ma'ana ba su ƙarsuwa da daɗi ba. Wa qad anzalna ayatin bayyinat. Haƙiƙa Allah ya ce mun saukar da ayoyi mabayyana fi man hadda Allah wa rasula, ga waɗanda suka wa Allah kangara suka saba masa da manzon da ya aiko, min al'ummil mutaqaddima, daga cikin al'ummomin da sun ka gabata. A wakila hiyal mu'jizat, su waɗannan ayoyin da Allah ya saukar aka ce mu'ujizoji ne da Allah ya ba annabawan da ya aika zuwa ga waɗannan al'ummomin, Daga ƙarshe sai sun ka ƙaryata. A walil kafirina azabun muhin. Azaba ta wulakanci ta tabbatar ma waɗanda suke kafurai. Azaba wulakanci ta tabbata gare su, da kunyatawa da kuma kayar da girma. Wato azaba Allah ta tattara ga dukkan wanda yake ya rungumi kafirci, shina rungumar saba ma Allah, babu ruwa ne da mi Allah ya ce, mi manzon da an ka aiko ya ce, illa bakin wa da rayuwa ce ta gwada mai, ko da al'ada su ta tayi akai, ko da ya gada kakanni da ainihin uwaye, ko da ya saba ma Allah da manzo, shi dai wannan ita zai. To duk wanda suke haka, to za su yi mugun ƙarshe kamar yadda waɗanda sun ka gabata suka yi. Allah ya sa mu gane. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا.
Na'am.
أحصاه الله ونسوه.
Na'am.
والله على كل شيء شهيد.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa yawma yab'athuhumullahu jami'a. Ranan da su kafurai za su shiga a cikin azaba ta wulakanci, ta ƙasƙanci, ta kummetawa, da duniya ana ganin suna da girma, ran nan girman su zai faɗi. To ran nan Allah zai tattara su baki ɗaya, la yabqa minhu ahadun lam yub'ath, ba wani ɗaya daga cikin su da zai rage ba a tayar da shi ba. A Allah ya ajiye shi a gabansa, ko ya ajiye su a gabansa, fayunabbi'uhum bima amilu. Allah ya kwashe labari gaba ɗaya na rayuwar da sun kai duniya ya ba su, da abin da sun kai na kirki da abin da sun kai na rashin kirki, duka a rayuwarsu ta duniya, a na miyagun ayyukan da sun ka tabka. Sun yi ta'asa da dare, sun yi da rana, sun kare inda babu gaba, suna gani su sun isa. Ana cewa Allah suna ina wa isa, su za a gwada ma Allah. A duk waɗannan ayyukan da sun kai miyagu nan, Allah zai ba su labarinsu. Yunabbi'uhum bidhalika ala kathratihi wa ikhtilafi anwa'ihi. Duk da shekarun da sun kai a duniya sun tabkata asa mai yawan gaske, da kuma nau'ukan ta'asar da sun kai, sun yi laihi kala-kala, dukkaninsu Allah zai haɗe ya ba su labari. A sahullah, ai Allah duk ya ƙididdige ko laihi ƙwara nawa mutum ya yi a ƙidaye, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Allah ya san ko ƙwara nawa mutum ya yi na laihi, kuma duk kalolin laihin gaba ɗaya jumlatan Allah ya san ko nawa ne mutum ya yi. Babu abin da ke ɓacewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nasu, su kuma saboda daɗewa da shekaru da sun ka samu a ban ƙasa, sun yi ta'asoshin, sun yi manyan ta'asoshi, sun yi ƙananan ta'asoshi, kuma an ɗauki dogon lokaci har sun manta da wasu. Sun kasa iya tunawa da waɗannan laihukan. Amma Allah ya san su, ran da za a ba su wato labarin nan za su tuno su gaba ɗaya. Za su tuno su gaba ɗaya. Ranar da za a ba su littafin su wanda yake ɗauke da ayyukan da suka aikata a rayuwar duniya halarce. Wa wajidu ma amilu hadira. Duk abin da sun kai na aiki a rayuwar duniya gaba ɗaya za su gan shi a gabansu. Gashi nan za su buɗe littafin su yi ta karatu. Kowane a bashi a ce, "Iqra kitabaka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Gashi nan duk abin da kai a rayuwar duniya, kana tsammanin Allah bai sani ba, saboda ka daɗe kana yi, ka shige wani lungu inda kowa bai gane ka, to yanzu gashi nan karanta abinka da kanka. Ya ci gaba da karatu.
Rana kaza muna can muna kulle-kulle yadda za a karewa ne, yadda za a lankwashewa ne, yadda za a kashewa ne, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza. Waɗanda suna so su kawo mana cikas a rayuwarmu ta duniya, bukatocinmu suna son su gitta muna. Ya za a yi a kawar da su? An shige can, an shiga na, an shiga na, an kukkulle waɗannan kulle-kullen duk gaba ɗaya rannan ga su. Mutum na karanta abi ne da kai, ba sai kuka ba. Sai ya ce mali hadha alkitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi, wannan irin littafi ne bai bar ƙarami da babban laihi ba, duk ya kiyaye su, ga sunan. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah halarce yake akan kowane abu, duk aikin da mai aiki zai yi Allah yana nan tare da shi. Bi ilmihi, Allah ya san zai yi shi kowane lungu, ko ƙarƙashin ƙasa, can ƙasa, wai na ƙasa na ƙarshe, ko can zai shige aikin Allah yana da labari ne. Duk lahin, ko ƙaton lahi ne ko ƙarami ne, Allah dai yana da labari ne, kuma zai ba mai shi. Allah ya gafarta mana. Sai mi gaba.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟
Na'am.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Na'am. Na'am.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Kuma a wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana baya manzonsa labari, yana faɗa masa, yana sanar da shi abin da bai sani ba. Mu kuma gashi yau ana karanta mana. Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Baka gani, baka sani ba, baka gani ba. Anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, cewa tabbas Allah ya san dukkan abin da a cikin sammai bakwai da ƙasa. Baka san haka ba? Wa ma fil ard, da abin da yake a cikin ƙasa dukkaninsu, da na sama da na ƙasa, kuma kowanensu ɗabaƙa bakwai bakwai. Duk gaba ɗaya abin da ke gudana a kowace ɗabaƙa su bakwai da ke sama, Allah ya san abin da ke gudana a wurin, ya sani, kuma ya san na ƙasa. Anna ilmahu muhitun bima fihima, ilimin Allah ya gewaye da duka abin da a cikin sama da ƙasa. Ba haisu la yakhfa alaihi shay'un mimma fihima, ta yadda ba abin da ke iya ɓoye ma Allah a cikinsu. Ma yakunu min najwa thalatha, ba shi yiwa a samu wata ganawa, wani asiri da wani zai yi da wani, daga mutane guda uku su haɗu su uku a yi wani mitin, daɗa mitin alheri za a yi, wani abu za a yi na sharri. In dai mitin na, babu wasu masu mitin da sun ka kai su uku, face Allah Tabaraka wa ta'ala, illa huwa rabi'uhum, face Allah ta'ala shine na hudunsu. Yusharikuhum fil ittila'i ala tilka najwa, yana tare da su, yana ganin wannan taron da suka yi da abin da suke kullawa a cikin wannan taron, Allah yana nan shi an na huɗu.
Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Babu wasu mutane su biyar da za su haɗu akan wani mitin face Allah shi an na shidda, face Allah shi ne na shiddansu. Li'annahu subhanahu ma'a kulli adadin, Allah yana tare da kowace lamba, komi zaman lamba mai yawa, komi zaman ta ‘yar kaɗan, Allah yana tare da ita. In ta kai miliyan 1000, shi an na 1001, miliyan 1001, Allah yana tare da su. Ya san duk abin da suka yi, da ɗan ƙwansu da ɗan kwarkwatarsu, duk abin da ya wurin Allah ya sani. La yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke ɓoyuwa gare shi, duk taronsu. Kuma a duniya duk inda sun kai taro, duk inda sun ka taru, ko a sama sun kai taro, ko a ƙasa, ko a ƙasarsu sun kai taron, ko a wajen ƙasar sun kai, ko a cikin ruwa sun kai shi, ko a jirgin sama, ko a jirgin ƙasa, duk inda sun kai taron, Allah shi ya san da taron. Kuma duk abin da za a tattauna a ciki Allah ya san shi, in na ƙwarai ne, in mugu ne. Wala adna min zalika wala akthara. Ko an samu abin da ya kasa ma wannan adadi na shidda ko biyar, ko ya kasa ma uku, kuma ko ya yi biyar, shidda, ko nawa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su. Wato ma'ana an ka fara da uku, ba ambaci ɗaya da biyu ba. To in su biyu ne, Allah ne na ukunsu. Wani taso ka jiya, da gare ka sai shi, ko ka isko shi a wurin sana'a ce, ko ka isko shi a wurin aiki ne, ko ka isko shi a wuri kaza, duk inda ka same shi, wani zo ka ji. To wannan ku biyu da annan kuna tattauna, Allah na ukun ku ne. Duk abin da za ku haɗi ciki, ku haɗi, Allah ya san shi, kuma za a rubuta muku shi a aji. Akwai ranan da wato dukkaninku za ku karanta shi. Saboda haka in za ku gana, ku yi ta ƙwarai. In za ku gana, to ku gana da abin da za a gane akwai alheri a cikinsa. Allah ya ce, aina ma kanu, duk inda sun ka tai sun kai wannan, duk inda sun kai wannan munajatin, duk inda sun kai wannan mitin, Allah ya sani. In za a yi mitin ne don yadda za a yi a karewa ne, in za a yi mitin ne yadda za a yi a yi kaza, duk Allah yana ne yana gani. Kuma masu wannan tsari, duk ta'asar da sun ka shirya a cikin tsarinsu, duk wani alheri da sun ka shirya a cikin tsarinsu, wata rana za ta zo da Allah zai ba su labarin wannan abu. Sanda suka yi ne Allah ya sani, kayan su yi shi ma suna shirin ne, Allah ya san shirin da suka yi. Summa yunabbi'uhum ko, sannan Allah ya tattara labarin gaba ɗaya ya ba su, bima amilu yawmal qiyamati, da abin da sun ka aikata a ranar alkiyama, duk Allah zai ba su labari. Liya'lamu anna najwahum, saboda su san cewa wannan mitin da sun kai ko gana da sun kai, lam takum alaihi khafiya, ai ba boyan abu ne ba a wurin Allah. Su sani, don ya ba su labari, sun san cewa lalle yana da shi. Wala yakuna ilamahu liman yatanajawna bisu, saboda ya kasance a sanar da wanda sun kaje sun kai mitin bisu'i da barna. Sun zo sun haɗu su yi mitin. Allah ya faɗa musu wannan mitin da sun kai na barna ne, yadda za a yi a lalata abu kaza, yadda za a yi kaza. Allah ya ba su labari cewa ya san shi. Wannan kuma an yi musu haka don su shiga taitayinsu. Ana ba su zahi ne nan, ana razanar da su saboda kowannensu wato ya san abin da zai yi. Mitin ga hili nan, ga daji nan, Ga ƙasashe nan, ga garuruwa nan, duk inda aka zo a ta yi ayi. Allah yana gani kuma zai ba da labari. A sannan ya ce me? Inna ya? A inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle tabbas Allah masani ne ga komai. Komai Allah ya sani, ba abin da bai sani ba. Ya san ƙarami, ya san babba. Babu abin da Allah bai sani ba. Sai
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه
Na'am.
ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Na'am.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله
Na'am.
ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
Na'am.
حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Na'am. Na'am. To Yahudawa suna da ɗabi'a tare da munafukai, saboda so suka yi su razanar da duk wanda adda imani, su ba shi zahi, su dai sa mai damuwa. Don haka musulmi da sun biyo ko ƙwara ɗaya ko biyu, kawai sai munafukai da Yahudawa sai a zabura, sai a ɗan koma wani gehe guda, sai ana yi, ana zumɗe, ana ƙyaface, ana mitin, saboda a sa musu wani tsoro da wata damuwa ga ciya ana nan ana ƙulla musu wani makirci. Ba san Allah na ganin su ba. Sun ɗauka abin da suka yi nan Allah ba zai san sirrin ba. Sai Allah ya saukar da ayan. Ina gaya ma annabinsa, alam tara ila allazina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu an. Baka ga waɗannan da waɗanda yake an hana su yin mitin ba akan abin alkhairi ba, summa yauduna lima nuhu anhu, sannan su koma ga abin da Allah ya ce su bari, suka dawo suka ƙi bari. Kana yahudu idza marra bihim ar-rajul min al-mu'minin tanajaw bainahum hatta yazunnu al-mu'min sharra. Aikin suka yi Yahudawa, aikin da suke yi don dai a razana musulmi. Kai, Yahudawa sun daɗe suna wa musulunci sharri. Eh, sun daɗe kuma ba su gushe ba, suna nan kai ne har yanzu. Su wa musulunci sharri, su yi mai zagon ƙasa har da na sama. Ya za a yi su ɓata shi, su kawo ramni, su cusa a cikin waɗanda an rungume da shi, su yi musu laƙubba iri daban-daban. Ai musu laƙubba, yan tsatsauran ra'ayi, yan tsatsauran addini, yan wane ne, yan gani kashe ne, yan wane ne, ga sunan dai. Saboda a dai ɓata musu rai. To ba sabon abu ne, abu ne wanda ya daɗe suna yi. Wa yatanajawna bil ithm, sai su ɗora suna mitin, suna ganawa, wato bil ismi, da laifi, ai bigibatil mu'minin, suna ta yi da mummunai, hanyoyin da za a cutar da su da abin da ya kama da shi, ai musu ƙarya, a zalunce su ga abin da ba su ji zuwa gani ba, a liƙa musu. Wal udwan, da ƙetare da yin ta'addanci a kansu, akan masu imani. Wa ma'asiyatir rasul, da kuma saba ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hanyoyin da za a bi a saba mai, in ya ce ai gabas, sun shirya da za a yi su kaɓa hankalin mutane zuwa yamma. In ya ce ai kudu, sun shirya za su yi su kaɓa hankalin mutane wato zuwa arewa.
In arewa za shi haka ne. Duk tsarin da an ga shirya, to sun shirya wani kishiya ta da za su ainihin kawo masa cikas. A tunaninsu za su iya, za su kawo, wato za a dabartar da abin. Amma abin ai Allah yake tahiya da shi. Ba don Allah yana tahiyar da addini ba, na yi ka kawo mu ba za mu san addini ba. Shekara nawa da sun kauce. Kullum ana ƙoƙari a yi makircin dare, a yi na yini, a yi na ƙasa, a yi na ciki, a yi na waje, a kashe dukiya mai yawa. Amma tun da Allah ke tahiyar da shi kuma ya alƙawarin lalle sai ya rinjayar da shi akan addinai gaba ɗaya, ko da mushrikai da kafirai da munafukai da wasu ƴan kanzaginsu sun haɗu sun yi baki guda kan ba zai kai ba, Allah sai ya kai shi. Ai shi yasa haka abin na ta tahiya, ya ƙi ruhuwa kuma ba zai ruhu ba. Wa idza ja'uka ayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Su Yahudawa idan sun ka taho za su yi abin da za su yi, za su zo a majalisa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su gaida shi ba da irin gaisuwar da Allah ya ce a gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai ba. Wani abu suka tuwa da shi daban. Suna gaida Annabi da shi. Almuradu biha al-yahudu, su Yahudawan su aka ne, su ne ke da kanu ya atuna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulun, sun kasance suna zuwa inda Annabi sai su ce assamu assamu alaika, assamu alaika, yuriduna bizalika assalamu, su suna nuna assalam zahiran, gaisuwa ce a zahiri suka ne, wahum ya'nuna al-mauta a batina, amma a cikinsu suna nuhin assamu alaika, ma'ana mutuwa ta tabbata gare ka, Allah kashe ka mu huta. Shi abin nan saboda wato abin nan kalmomin wato sun dan so su yi kama da juna. To ba irin wannan gaisuwa Allah ta'ala ya ce wa Annabi ba, ba irin ta ba ne. Assalamu alaikum ita a gaisuwar Allah, ita gaisuwar da Annabi ya koya ma mutane. To amma in sun ka zo wurin Annabi a majalisa ta suna ce mai assamu alaikum, wato mutuwa alaika, assamu alaika, wato mutuwa ta tabbata a gare ka. Fa yaqulu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaikum. Akan ku dai, akan ku dai. Wa yaquluna fi anfusihim, in ya ce haka sai su ce a cikin rayukansu, ai fi ma bainahum, ga abin da a tsakaninsu, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, inda shi Annabi da gaske ne kamar inda yake cewa Allah ya aiko shi, ai da Allah ya azabtar da mu a maganar da mun kai, amma sai ce muna alaikum. Law kana Muhammadan nabiyyan la'azabana Allahu bima yatadammanuhu qawluna min al-istighfaf bi. Ai inda annabin Allah ne da gaske kamar yadda shi shike cewa, da Allah ya yi muna azaba bisa ga abin da mun ka haɗi, saboda su sun san abin da sun ka ce. To inda annabin Allah ne da gaske, to da Allah zai saukar da azaba ce daidai suna haɗa wannan magana sai su ga aiki da ƙarewa. To amma ba haka Allah yake yin aikinsa ba, ba haka Allah yake. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana ƙyale azzalumi, shi talle mazalumci ne, har shina ganin cewa shi ya buwaya, amma ran da Allah ya tashi ya kamai, to ran nan ba zai iya anshewa Allah ba, kuma babu wanda ke iya kare shi da amshe shi ga hannun Allah ta'ala. Saboda haka abin suka waje ai ba wani abu ba ne, su suke gaugawa a wurin Allah ba komai ba ne wannan. Don haka duk masu sharri su zo su yi muku sharri, su yi muku wani abu, suna muku izgili, to kawai ku ƙyale su, ku yi hankuri. Akwai ranar da wato ba za a samu dillanci ba, ranar da rigan mai gari ta ɓace. Akwai ranar ƙin dillanci, in ji Bahaushe, ranar da rigan mai gari ta ɓace, wa ga yadda ya zama dillali ran da? Ai babu mai yadda. To ranar da Lokaci yayi da Allah zai kama su, a ai ran nan babu wanda ke iya magana kuma. Su ba su da abin da zai cewa balle wani. Sai Allah ya ce hasbuhum jahannama, ƙyale su, ai ba wannan ba ne, ai jahannama kaɗai ta isa, ai jahannama ta ishe su, ta ishe su azaba. Yakfihim azabaha anil maut al hadir, bisa ga abin da suke gani in sun ka waɗi da kai annabin da gaske ne, da Allah ya yi musu azaba yanzu yanzu. To ai azabar jahannama ta yi azabar yanzu yanzu, ta ishe su ita ɗai, ba sai an yanzu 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 ba. Yaslaunaha, da za su ƙonu da ita, da za su shige ta. Wa bi'sal masir, kuma tir da wannan makoma, jahannama ta zama makoma ga mutum bayan ya gama rayuwa a duniya. Allah ya ɗiba mai shekaru masu yawa, amma daga ƙarshe sai ya koma a jahannama. Tir da wannan makoma, Allah ya kare mu. Sai
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Na'am.
وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana mai kira cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'asiyatir rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza tanajaytum, idan za ku yi munajati, idan za ku gana, idan za ku yi meeting, fala tatanajaw bil ismi wal udwan, kar ku yarda ku yi mitin kan ta'addanci da sabon Allah. Ya za a yi a kashewa ne? Ya za a yi a gurguntawa ne? Ya za a yi a kassarawa ne? Ya za a yi a jujutawa ne? A rikita shi? Wani kulli da kulli ya kamata a kulla mai? Ku masu imani, Allah ya kira ku ya ce kar ku yi wannan irin munajati. Wa ma'asiyatir rasul, da kuma hanyar da za a bi a saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ko a kawo cikas a musulunci, yadda musulunci ke tafiya a kawo mai cikas. Gab ku yadda ai wannan meeting, in dai kun yadda ku masu imani kuke, kun imani da Allah, kun imani da manzon da an ka aiko muku, to tsugune tsugunan me da ai yadda za a yi, ai saboda su wane ne, ai su ba su ba irin wanda aka so ba, haka nan suka yi ba, a kulle yadda za a yi a tarwatsa su. Kakwai kama ya fa'alahu yahudu wal munafiqun, kama yadda Yahudawa suke yi da munafukai, aikin su kenan har yau har gobe, aikin munafikai da yahudu ke. To kakwai irin aikin su. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, in za ku yi mitin ko za ku gana, to ku gana akan aiki na alkhairi. Aikin alheri shine albir. Duk wani abin da yake aikin alheri ne, to ana ce masa bir. Da kuma ainihin jin tsoron Allah, ai bi ta'ati wa tarkil ma'asiya, shine a sai dai ayi horo, shine takawa, ayi horo da bin abin da Allah ya ce abi, kuma ayi hani ga abin da Allah ya ce a hannu. Wannan shine takawa. In dai birri da takawa ne, to ayi. A wani wurin kuma Allah ma ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa, sai ya ce me? Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. In dai taimako za ku tattaimaki juna ne, wanga ya sa wanganu a taho a taro a yi kaza akan abin da yake ce ma birru da jin tsoron Allah, to ku je ku yi wannan, ana so ne. Sai ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaki junanku a wurin laihi da ƙetare iyaka. Allah ya shata kaza, ya ce ka a ƙetare, kawai sai ku a taho a taru a shirya a kama, wai don wane, don ɗan ƙabilan muna, don wane a ɗan abokina ne, ko wane don ga matsayi ne gara, ko mai gidana ne, kawai ka zo ka taimaka mai, wato a lema ta'asa. To Allah ya ce in dai kuna da imani ka koyi haka. Wattaqullaha Ku ji tsoron Allah ɗin nan da ake kiran ku zuwa ku ji tsoro ne ta hanyar bin ababe da ya ce ku bi da kuma nesanta da barin abin da ya ce ku nesanta ku bari. Allazi ilaihi tusharun, wannan da duk gewayen da duk inda an ka gewaya, duk inda an ka tahi, wato za ku tattara gaba ɗaya ku koma wurin Allah. Duk gare shi za a koma, da wanda ya yi ma Allah, da wanda ya kewa Allah, da wanda ya ji tsoron Allah, da wanda ya yi munajaci akan alheri, da wanda ya yi akan haka, duk gaba ɗaya za a tattara a koma inda Allah. Kuma Allah zai sakamako nan. To Allah shi gafarta mana. Sai
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا.
Na'am.
وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. A innaman najwa min ash-shaytani. Abin sani kadai shi wannan munajatin ko taron irin na rashin albarka na barna, yadda za a kacaccala abubuwa, da yadda za a sa damuwa da rashin natsuwa a cikin zukatan waɗansu, mina shaiɗani, wannan irin aiki daga shaiɗan yake, lamin gairi, ba shi ga kowa, daga shaiɗan yake. Ai min tazyini, yana daga cikin abin da shaiɗan yake ƙawata ma masu irin wannan ɗabi'a da rinjaya a kansu. Yana yi haka liyahzuna alladhina amanu, don ya sa damuwa da baƙin ciki ga masu imani. Li ajali an yuqi'ahum fil huzn bima yahsulu lahum min at-tawahhum annaha fi makidatin yakiduna biha. A sa musu wani tunani su masu imani, saboda in sun haga ga waɗansu maƙiyansu ne suna taro, wato ba za su samu natsuwa ba. Duk waɗanda kuke ainihin da wata azazza a tsakaninku ko wata matsala a tsakaninku, duk sadda ka ga mutum uku ko huɗu sun zauna a wani wuri, to sai an bakka da letsai. Ila ma ne, wallahi na ga suwa ne suna can suna kaza suna kaza, na ga suwa ne, kai wallahi ai kaza ai kaza. Kaga shi da tashin hankali shi ke faɗi, ko da babu komai, don ɗaya a tsoratar da ku, a sa muku damuwa, a hirgitar da ku, a hana ku natsuwa. To irin wannan aiki daga shaiɗan yake, ba daga wani yake ba. Kuma manufa dai a sa damuwa ga masu imani waɗanda suke tawa musulunci ba butuka, wato a sa musu damuwa. Walaysa bidarrihim shay'a, wannan abin da suka yi na ƙulla-ƙulla da makidodi da ake yi da makirce-makirce da aka ƙulla wa musulunci, to su musulman ba abin da zai cutar da su a ciki. Ba abin da zai cutar da su a ciki. Sai ce illa bi iznillah, ko sai dai abin da Allah yi. Ko da sun ga wani abu, to wallahi Allah dai ne. Su sun yi ne bisa gaba, sun yi bisa gaba ne. Duk tsare-tsaren da za su yi, to ba su iya, tsarin su bai komai, tunda ba tsarin albarka da alheri ba ne, tsarin cutarwa ne. To wannan ba zai cutar da mummunai ba, sai abin da Allah ta'ala ya so. Saboda haka masu imani su aje hankalin su kwanci. Duk wani kulli da za a yi, a yi ma musulunci, a taɓo su, to sai hankuri. Ko sun ga wani abu, to haka Allah dama ya rubuta, haka za a yi. Wannan sanadi ne daga cikin sanudda. Amma su yi haƙuri, kar su ɗauki komi su azama kowa, a su ɗauka Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne masu imani suke dogara.
Suna wakkala al'amarinsu wato zuwa gare shi. Fawwiduna hu fi jami'i shu'unihim, suna fawwada al'amarinsu gaba ɗaya wato zuwa ga Allah. Ba su da wani, ba su da wata madogara, ba su da wani tsari ko ƙarfi ko dabara da za su iya kare kansu. Allah dai sun kasa gaba, kuma Allah zai kare su. Wala yabaluna bima zayyanahu minan najwa. Duk abin da mitin ɗinsu ya ba su a ƙarshe, shi ba zai dame su ba. Sun san dai Allah na nan, kuma shi an maganin kowa da komai, kuma ya san abin da ake yi. Don haka sun dogara gare shi, babu abin da suka ɗauka dai. Wa akhraja Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma an Ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith fa inna dhalika yahzunuhu. Idan kun ka kasance ku uku, tsari, ku dubi tsari na zamantakewa da musulunci a tsarinsa bai buƙatar a sosa ran wani daga cikin musulmi. Ɗan uwanku musulmi, ku yi abin da zai sa mai wani ƙaiƙai ko ya canza mai tunani, to musulunci bai yarda da shi ba. Don haka wannan hadisi wato yana ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna ku uku, to kada biyu su ware su bar mutum guda su je can za su ɗan tattauna. Suna zaune su biyu, kawai sai ka zo kai an na uku, ka ɗan zauna, kawai sai ka tashi, wane Allah to ka ja, sai a bar mutum guda nan. To musulunci bai yarda da haka ba. Musulunci bai yarda ba. In babu makawa sai an yi, to sai a nemi izini ne. Wani da Allah muna ina son ka bani dama in magana da abokin, kuma da Allah kai hankuri, wani sako na an ka bani. Eh, to kaga da dama in ya ce bai yarda ba, shikenan a fasa. Kun magana gaskiya, in ya ce bai yarda ba, bai yarda ba, to a fasa kawai, a hari gaba, saboda za a kare mutunci ne. Don kuna iya ku je ku yi munajatin nan can geye, an jima bayan an rabu sai wani abu shi faru, sai shaidan ya waiwaye da hankali ne ga wannan munajaci da hankali. Ko da da safe kun kai wannan, da dare a waye gari wani abu an ka tashi da shi, to sai rai ne, sai an waiwaye da hankali ne ga wannan abu, zai bata mai rai, ya zuciya ta yayo kaza, ta yayo kaza, ta yayo kaza. Da ƙarshe shi iya kasa dauriya, shi faɗa ma wasu, waɗansu na nan sai a yi shi wani ai kaza, ai kaza kaza, ai kaza ne. Kaga na an ɓata zamantakewa. Me ya kawo haka? Abinda ya faru. Don haka a tsari na shari'a, wato musulunci yana kare mutuncin junanku. Ga duk dokar da ya faɗi ya ce a yi, to kare mutunci ne ga ɗaya daga cikinku ko ga dukkaninku. Saboda haka mutum biyu ba za su ware su gana saboda yin haka su bar mutum ɗaya, saboda yin haka zai ɓata ran wancan na ukun da an ka bari ba da shi ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا.
Na'am.
إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Na'am.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم.
Na'am.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Na'am. To. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza qila lakum tafassahu, idan an ka ce muku ku dan buɗa, a dan ku dan buɗa, kai wani yinan, kai dan janin, fil majalisi, a wani majalisi ko a majalisar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don wannan majalisa ta Annabi majalisa ta da aka koyi ladabi da girmama juna, kowa gwargwadon matsayin da Allah ya ajiye shi. To haka a kowace majalisa a ban ƙasa haka ya kamata ta yi koyi da wannan majalisa. Yan cewa ne tashi da nan koma can saboda wane da ya zo, to fafsahu, ku buɗa mai, ai mai wuri ya zauna. In an ce kai wane tashi da nan tashi. Saboda ita majalisa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam majalisa ce wadda waɗanda yake ‘yan wannan majalisar wato rigengensu suka yi da juna a wurin haɗuwa kuma a yi kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa bai son Annabi shi haɗi saboda maganganu suna sa su jin daɗi, suna murna, suna farin ciki, suna samun walwalan matsalolinsu da kuma kwanciyar hankalinsu a maganganun da suke ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa matsawa shi kai kusa don ya jiya. Saboda haka majalisa ce wadda tana tara jama'a sosai. To idan waɗansu suka zo manya ‘yan gaba-gaba a cikin sahabbai, to kuma ga wuri ya mace, za su samu wuri can, za su nesa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in an ka to an ka ce kai wani ɗan koma nan ko ɗan buɗa nan, to Allah ta'ala ya ce to ku buɗa, fafsahu, ku buɗa, yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa maku. Kuma fawassa'u yuwassi Allahu lakum fil janna, a aljanna shi ma sai Allah ya buɗa muku hili a cikin aljanna. Kaga ba ma magana duniya bace. Kuma kana iya samun buɗin a cikin al'amari, wato sai a yaye maka duk takura, duk inda zaka zo ka takura sai a yaye takura. Duk aikin da Allah ke yi ne. In kun kai haka nan to za ku samu. Wa idza qilan shizu fanshizu, idan aka ce muku, aka nema daga wani sashen waɗanda suke zamne a majalisa, an ka ce to tashi daga wanga wurin naku inda kuke nan zaune, tashi da nan. Liyajlisa fiha ahlul fadl fi din wa ahlul ilm billah falyaqumu. An ka ce to kai wani tashi da nan, tashi nan, saboda gawa ne ya zo, wannan mutum mai daraja ne ko a cikin al'umma tai, ko kuma mai daraja ne a ilimi, malam ne gashi da ya taho, ga wuri an ya cushe, babu wurin da zai zauna, sai a dubi wani, wane ya haƙuri tashi, malam zo nan zauna. To shi ko malam kai ya ce ban zauna, kai ya ce ban zauna. A'a, wanga wani umarni ne. In an tayar da wani ba kai ka tasai ba, ta san ma shi an kai, ko kuma shi kawai ya dubi girman ka sai ya tashi ya ce malam zo zauna. To duk da yake tawadi'u ne a galibi wato ake yin haka, amma dai in yayi haka to zauna. In kuma an ka tashe ka kai an ka ce tashi don wane ya zauna, kakka mace huska ya ce to hinka an kai, ai ka daɗe ne ka riga kowa. Ba shi aka nuhi ba. Majalisi ne na ilimi, ko majalisi ne na taro ne na manya, kai kuma baka kai su ba. To in an ce ga abin da za ka yi, ka yi a wurin. A yarfa'u ko?
Yarfa'illahu allazina amanu minkum, saboda Allah ya ɗaga darajojin waɗanda sun kai imani daga cikinku, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah darajojinsu ba irin na waɗanda ba su suke ba. Bi tawfiri nasibihim fihima, saboda cika kasonsu a duniya da lahira. Mai ilimi ai ana ba, ko ba a ce ba, ana ba shi wuri. Ga malam ya taho, ba sai an ce ka tashi ba. To in ma ƙila hankalinka bai kawo ba, an ka kawo shi aka ce to tashi, ko ga wani mutum mai daraja a cikin al'umma, suna daga cikin kusoshin garinku, manya-manya ne a gari, su ne a masu yuƙa da nama. In sun ka taho kana nan, in an cewa na ba da wuri ba suwa. Kasan yanzu akwai 'yan matsaloli ga irin wannan. Kawai sai mutum ya mai da harkar tsegumi, ya ga an wulaƙanta shi, don me za a ta sai saboda wani ya taho, kila wani na da wani laifi gare shi. To ba shi ba ne, ka yi hankuri kuma ka yi haka imtisalan li amrillahi azza wa jalla, don ya zan ka bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka yi da'a ga shugabanninka da sun ka baka wanga umarni. Wallazina utul ilma darajat, da kuma waɗanda yake wato an ba su ilimi da darajoji, Allah ya ɗaga darajojinsu a duniya da lahira sama da waɗanda ba su ba. Waɗanda sun ka riga a cikin imani, wannan sunna, ko da ka taho a duniya, wato ko da ka zaka duniya, akwai waɗansu waɗanda suke riƙe da sunnan nan, alkitabu wa sunna, sun riga ka. To akwai hihiko tsakanin kai da su. Suna da wasu darajoji da ya kamata a darajanta su da su. A sami ƙarshe?
الله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne mai bayar da labari. Allah zai ba kowa labarin aikin da ya yi. Kowa fayujazikum alaihi, Allah kuma ya yi muku sakayya akan ayyukan da kun kai. To Allah ta'ala ya sa mu yi kyawawan ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yahe muna kurakuran da mun kai. Daga inda mun ka faro wannan karatu zuwa nan da aka nuna mana lokaci a yayi da ya kamata mu tsaya, abin da mun ka faɗi daidai haka Allah ta'ala ya so ya yarda, muna fatan Allah ya karɓa kuma Allah ya arzuta mu da kiyaye shi da yin aiki da shi. Wanda muka karanta ba daidai ba ko muka yi bayani ba daidai ba da kurakurai, wannan kan da gare mu na muna fatan Allah shi gafarta mana shi, ya ɗebe wannan abin daga cikin zukatanku da kuka saurara. Insha Allah nan za mu tsaya, sai kuma idan Allah nuna mana gobe lafiya sai mu tashi inda muka kwana, ko kuma aya ta gaba. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.